Ya, na san ana ganin rayuwa. Dukkaninmu mun san cewa me ya ja mana wannan abin. In ba ku sani ba, bari in sanar da ku. Ba komai ba ne illa shugabannin da muka zaɓa gurɓatattu ne. To amma ni ba wannan ne ya kawo ni yanzu ba. Abin da ya kawo ni shine na gaya muku cewa maganar ku tana da ƙarfi, ba kwa fahimta. Wai shin kun manta cewa surutan ku shine yasa aka cire Maryam Shetty da wannan matashin ɗan shekara 24? Wannan yana nuna muku cewa maganganunku suna da tasiri, suna zuwa inda ya kamata, amma me ba a ɗaukan kowace maganar ku.
Sai wajen yi wa juna baƙin ciki.
Abu tun yana faruwa a nesa ake dakatar da shi, ba wai sai ya matso kusa ba. In ba za ku
Boko Haram tun tana Maiduguri
muke ta jin labarinta. Saboda tsabar masifa da bala'i ba wanda yake magana a kai.
Tunda bai shafe mu ba, shikenan kowa yake yin rayuwarsa. Da abin ya fara matsowa kusa, irin su Kano, Kaduna da sauransu, duk muka shiga hayyacinmu. Kuma lokacin ya riga ya wuce da za ku yi zanga-zanga, saboda in kun fito zanga-zangar ma an ba da curfew. Idan ma kun fito zanga-zanga, 'yan sanda za su iya kama ku ko su ce kuma 'yan Boko Haram ne.
Ku kan kuna tsoron ma fitowa saboda ba kwa tunanin cewa za ku dawo gida ƙalau, kuna tsoron za a iya bombing ɗinku a hanya. To haka zalika wa'annan yaran da ake sacewa a makarantu da suke wasu garurrukan, kar ku yi tunanin ba zai ƙaraso kanku ba. Ba wai tsafi ba ne, duk wani wanda yake hali mara kyau ba a dakatar da shi ba, to zai ci gaba ne saboda yana ganin abin da yake aikatawa daidai ne. So ko mu tashi mu yi abin alkhairi for the very first time.
Don mu ceci kawunanmu da kuma al'ummarmu da iyayenmu da kuma ƙannenmu. Shugabannin da kuka zaɓa ba ta ku suke ba. Su gani suke sun siye ku ne da kuɗi, ko kuma sun siyi ƙuri'ar ku da kuɗi, tunda sun ba ku kuɗi kun zo kun zaɓe su. To idan da hali, in za ku iya ɗaukar kuɗin da suka ba ku, ₦100 ne, ₦1,000 ne, 5,000 ne, kuma yin musu da shi, kuma yin musu domin ku ƙwato 'yancin kanku. Idan taliyar da aka ba ku ce kuke tunanin ita ce ta sa ta rufe bakin ku ba za ku iya magana ba, ku siya taliya ku mayar musu da taliyar su. Idan makaroni aka baka, idan indomi aka baki, ku mayar musu da abun su, sannan ku kwato 'yancin kanku. Ku buɗe bakin ku, ku fito ku yi magana, domin abin da ake yi ana cutar ku ne, ana kashe 'yan arewa. Ku duba mana, alal misali, shekara nawa, wajen tun 2017 ake kashe-kashe a arewa. Sai a zo abin da ya faru a Zamfara, ya faru a Maiduguri, ya faru a Sokoto, ya faru a state wajen guda huɗu da ke arewa. Sai a zo a ce wai an wulla bom, wai sai a zo a ce mistake ne, bom ya faru a nan, bom ya tashi da mutane a can, sai a zo a ce mistake ne. Daga wannan mistake ɗin fa ba abin da za a ƙara. An kashe rayukan mutane kenan, an kashe rayukan al'umma kenan, an kashe rayukan muminai kenan. Ba ruwansu da wani tashin hankali. Daga sun zo sun ba da miliyan 10, miliyan 20, an ba da medical bill kenan na asibiti, sun warke, wanda suka jikkata sun warke, wanda suka mutu kuma sun riga sun mutu. Daga wannan zuwan da za su yi ba abin da za su ƙara yi a kan. Idan ɗan uwanka yana ɗaya daga ciki, ya zaka ji? An kashe ma ɗan uwa ba ta hanyar kawai haka kawai an kashe shi. To dan Allah ku faɗa musu, wallahi ba ku kuka ci kuɗin su ba. Kai in ma ku kun ci, ku mayar musu da kuɗaɗen su domin ku kwato 'yancin kanku. Ku daina blaming celebrities dan ba su fito sun yi magana akan wannan abubuwan da suke faruwa da mu ba. Su fa biyan su maƙudan kuɗi aka yi aka ce su tallata su, kuma suka tallata su. Hasali ma wanda dan celebrity ya tallata bai zama lalle shi zai zaɓa ba.
Ku ne kuka dama ku zaɓe su, don haka ku ne kuke da haƙƙin ku musu magana. In kun musu sun ji, fine, in ba ku musu ba, ku dai ci gaba da musu, saboda gwamnati takura musu ake, matsa musu ake yi. In suka ji wannan pressure ɗin shine za su zo su muku abin da kuke so.
Kuna underestimating tasirin maganar ku a rayuwar nan. Wallahi ku kuke kallon abu nan yanzu za ku iya ɗaukan hannunku ku yi magana, sai ku ga ta tafi ta fi tasiri akan maganar celebrity. Kai da kake zaune yanzu a nan za ka iya ɗaukan wayar ka ɗora wa kanka kamera ka yi magana akan abin da yake faruwa, za ka yi mamakin tasirin da maganar ka za ta yi akan wanda wani celebrity zai yi.
Kuma yanzu kamar abin da ya faru a Kaduna nan, sai bayan kwana 2 da 'yan social media suka ji labarin, sai suka yi pressurizing headquarter sojoji da gabaki ɗaya ma shugabanni. Shine da aka matsa musu, shine sojojin suka fito suka ce eh, su suka aikata wannan abu. Bayan kwana 2, in fact kuma kusan kwana 3 da faruwa abu tukunna aka sani. Sai tukunna su ma suka fito suka ce sun aikata kaza. Tukunna aka fara zuwa ma ana suna kai wa mutane ziyarar, ana ɗan irin ziyarar, me zan ce, ana duba su bayan kwana 2. Kuma kwana biyun masu da 'yan social media suka yi pressurizing mutane. Su wannan na nuna muku tasirin maganganunku, wanda da a ce yau ba social media, da 'yan ƙauyen nan sai dai su dinga tunanin bom ɗin Isra'ila ne ya yi nisan kiwo ya ƙaraso Najeriya ya faɗa musu.
Sannan al'amarin da ya faru, ni na gani An yi hira da wani soja yana faɗan cewa sun yi mistaking su 'yan maulidin ne da 'yan Boko Haram. Meaning, da suka ga dandazon waɗanda suke maulidi, sai suka ɗauka ai 'yan Boko Haram ne, da haka sai suka saka musu bom na farko kenan. Sannan suka sake zuwa suka saka musu bom na biyu kenan. Kaga me aka yi kenan? Ba za a zo a faɗa mana cewa wai mistake aka yi an saka musu bom ba. An san waɗanda aka saka ma da bom, confirm for sure an sani. Kawai dai an zo yanzu an haɗa cover up story ne an faɗa saboda an kwantar muku da hankali, ku san cewa wai mistake aka yi, sai ku sa a zuciyarku a ai mistake suka yi, shikenan kawai ya wuce. Amma wallahi in ina ƙara jaddada muku, muddin ba za mu haɗa kai mu taimaki junanmu ba, to za ku ta ganin abubuwa irin waɗannan suna faruwa. A ƙarshe ya faru a kanka ko akan ɗan uwanka. Da ni da ke da kai da mu da kuma kowa, ku sani cewa arewan Sardauna ba abun wasa ba ce.
Arewan Tafawa Balewa, arewan El-Zakzaky, arewan Sheikh Jafar rahimahullah da shi da Albani da duk wani malami.
Da magabata wanda suka zo suka yi faɗi tashi, suka yi kwanci tashi akan arewan nan, ba abun wasa ba ce. Da haka enough is enough. Ke mana kisan da ake mana mu an arewa is enough. Ba a samun duk irin wayannan abubuwan yana faruwa a kowane irin state sai a arewa, saboda mu ne jahilai, saboda mu ne ba mu san ciwon kanmu ba, saboda mu ne ba mu san me yake faruwa ba. Da haka idan za mu tashi da ni da ke da kuma kowa,
Sai mu yi addu'a Allah ya ci gaba da kare mu.
Da haka idan kana da ƙarfin da zaka iya fitowa kai magana, ka fito kai magana.
Bisalam.